Kashi na ɗaya: Sururiyya tsakanin bid'a a addini da tawaye a siyasa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ita ce rana ta Litinin 29 ga watan Shawwal shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 30 ga watan biyar, wato me kenan, shekara ta 2022 miladiya. A cikin ƙaddarawar Allah, wannan shine kashi na ɗaya a cikin wannan karatu namu na littafin Sururiyya tsakanin bid'a addini da tawaye a siyasa. A bayan mun riga mun yi gabatarwa kenan a zama na gaba, ba tare da ɓata lokaci ba, Bismillahir rahmanir rahim. Sururiyya tsakanin bid'a a addini da tawaye a siyasa. Hassanul Banna shine farkon wanda ya yada manufofin ƙungiyar Ikhwan a bayyane, wanda shi ya mutu tun shekarar Turawa na 1949. A kawo yanzu yana da shekaru 71 a ƙasa, wato lokacin da aka rubuta littafin kenan, yanzu yana da shekaru 73 a ƙasa. Wannan ƙungiya ci gaba ne ga fikirorin Khawarijawa, bayanai za su fito insha Allah, kuma tana da tarbiyya ne ta sufaye tare da tsare-tsare na ƙungiyoyi na siyasa, manufa tare da tsare-tsare na ƙungiyanci na siyasa. A karan farko ta bayyana ne ba tare da fitowa a rigar sunna ba, wanda hakan ya sa mutane da yawa ba su karɓe ta ba, bal sun yi inkarinta, musamman a yankunan Saudiyya, Bahrain, Qatar, Kuwait, Imarat, Oman, musamman saboda rashin lazimtarsu ga sunna, saboda a wayannan yankunan akwai waɗanda suke ma'abota sunna ne kenan. Sai dai ta samu karɓuwa tsakanin wayan wayayyin 'yan boko zalla, haka kuma 'yan inna rududu daga cikin gama garin mutane sun tasiranta da ita, wato ja ya faɗo ja ya ɗauka kenan. Daga cikin ababen da suka yaudari mutane da shi shine bayyanar da yaƙi da Yahudawa abokan adawa, wato Zionists, tare da rufe ƙofar martani ga 'yan bid'a da hujjar cewa ana son a ɗayanta sahun musulmai. Saboda haka lokaci ba zai bayar da damar taɓa 'yan bid'a ba, kuma hadafin da ke gabanmu ya fi girma akan martani ga 'yan bid'a. Nan da nan sai wannan fikirar ta yaɗu cikin wani sashe na mutane, ta cafke zukatan gama garinsu. Nan take suka karkata zuwa gare su ɗaya bayan ɗaya, tare da wanzuwar wasu mutanen kuma da ba su yarda sun amince a musu ba, tare da kuma ana samun wani nau'i na tausayinsu a wani sashe na mutane. Kafin in ja ku da magana, bari mu bayar da fagen ga Sheikh Salih bin Abdullahi Al-Fauzan Allah ya kiyaye shi, domin ya haskaka mana akan masu cewa a daina shagaltuwa da tona asirin 'yan bid'a domin maslahar faɗa da abokan gaba na Yahudu da Nasara.
أحسن الله إليكم. يقول: لماذا التحذير من أهل البدع والأمة تصارع العداوة مع اليهود والنصارى والعلمانيين؟ جزاكم الله خيرا.
ما يمكن للمسلمين أنهم يقاومون اليهود والنصارى إلا إذا قاوموا البدع التي بينهم، يعالجون أمراضهم أولا حتى ينتصروا على اليهود والنصارى. أما ما دام المسلمون مضيعين لدينهم ومرتكبين للبدع والمحرمات ومقصرين في امتثال شرع الله فلن ينتصروا على اليهود ولا على النصارى، وإنما سلطوا عليهم بسبب تقصيرهم في دينهم. فيجب تطهير المجتمع من البدع، تطهيره من المنكرات، يجب امتثال أوامر الله وأوامر الرسول صلى الله عليه وسلم قبل أن نحارب اليهود.
An tambayi a Sheikh Salihul Fauzan, wato su'ila al'allamatu Salihul Fauzan hafizahullahu ta'ala, limadha at-tahdhiru min ahli al-bid'a wal ummatu tusari'u al-adawata ma'a al-yahudi wan nasara wal ilmaniyyin? An tambayi Sheikh Salih Al-Fauzan, Allah ya kiyaye shi, aka ce me yasa ake tsoratarwa daga 'yan bid'a alhalin kuma al'umma tana cikin fada da adawa tare da Yahudawa da Nasara da Almaniyun? Sai a Sheikh Salih Al-Fauzan ya ba da amsa da cewa la yumkinu lil muslimina an yuqawimu al-yahuda wan nasara illa idza qawamu al-bid'a allati bainahum, yu'alijuna amradahum awwalan hatta yantasiru 'ala al-yahudi wan nasara. Sai ba da amsa ya ce ba yadda za a yi musulmi su yi galaba akan Yahudawa da Nasara sai idan sun fara galaba akan bid'o'in da suke a tsakankaninsu, sai sun fara maganin cututtukansu a karin farko, daga nan a samu taimakon Allah akan Yahudawa da Nasara. Ya ce amma ma damal muslimuna mudayyi'ina lidinihim wa murtakibina al-bid'a wal muharramat wa muqassirina fi imtithali shar'i Allah falan yantasiru ala al-yahudi wala ala an-nasara. Sheikh Salih Al-Fawzan ya ce amma dai ma damar musulmai suna lalata addininsu, suna aikata bid'o'i da haramtattun abubuwa, kuma sun tauye a cikin aiwatar da abin da Allah ya shar'anta musu, to ba za su taɓa samun nasara akan Yahudawa ba, haka ba za su taɓa samun nasara akan Nasara ba. A Sheikh Salih Al-Fawzan ya ci gaba da cewa wa inna ma sullitu alaihim bisababi taqsirihim fi dinihim fayajibu tathhirul mujtama' min al-bid'a wa tathiruhu min al-munkarat ويجب امتثال أوامر الله وأوامر الرسول صلى الله عليه وسلم قبل أن نحارب اليهود والنصارى، وإلا إذا حاربنا اليهود والنصارى ونحن على هذه الحالة فلن ننتصر عليهم أبدا، وسينتصرون علينا بذنوبنا. الشيخ صالح الفوزان ya ci gaba da cewa abin sani ma ai su sun yi musu ɗare-ɗare ne domin tauyewarsu cikin addininsu. A manufa Yahudu da Nasara sun haye musulmai ne, sun yi ɗare-ɗare, sun yi kaka gida ne a biranen musulmai, ko kuma sun samu galaba ne akan musulmai saboda sakaci da mutane da musulmai suka yi da kuma tauyewarsu ga addini. Saboda haka ya zama wajibi a tsarkake mutane daga bid'o'i da tsarkake su daga ababen ƙi, kuma wajibi ne a yi aiki da umarce-umarcen Allah da umarce-umarcen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kafin mu yaƙi Yahudawa da Nasara. Amma in ba haka ba, idan muka yaƙi Yahudawa da Nasara alhali muna cikin wannan halin, to ba za mu taɓa samun nasara a kansu ba har abada, sai dai za su samu nasara a kanmu saboda zunubanmu. Wannan bayani ya zo a cikin al'ijabatul muhimma A shafi na 150 zuwa shafi na 151. Kenan ba za a daina tona asirin 'yan bid'a ba da hujjar cewa wai muna da wasu abokan gabar sama da su, domin dole mu gyara cikin gida kafin mu shiga gyaran waje. Sannan mai hankali idan aka shiga cikin jirgin ruwa, ko da ba a kai tsakiya ba, idan ya ga wani daga cikin kwale-kwalen yana sanya adda ko zarto yana fafuki ƙasan jirgin, kai ko da ƙusa ya sanya yana huji ƙasan jirgin, babu makawa mahaya wannan jirgi za su bayar da muhimmancinsu domin su ga sun daƙile aikin wannan maɓarnaci fiye da kwaɗayin da suke yi na kama manyan kifaye da suke cikin ruwa, ko da ma waɗanda suke cikin shalin su ne. Manufa ko da waɗanda suke cikin shalinsu ne. Manufa ko da a ce su sun samu damar samun kifaye a cikin net ɗinsu, to sai kuma suka ga wani maɓarnaci yana ƙoƙarin huda musu jirgi, to babu makawa za su mai da mahimmanci ne a wajen daƙile aikin wannan maɓarnacin da yake so ya lalata musu jirgin da suke ciki. Saboda idan jirgin ya huje, to da su ɗin da kifayen da ke cikin calin nasu, to ai gabaki ɗaya za su yi asarar rayukansu da kifayen nasu. Kenan ba da amsoshi ko kuma raddoji ga 'yan bid'a ba za a tsaya ba saboda wai ana ƙoƙarin, saboda al'umma tana samun farmaki daga Yahudawa da Nasarawa da arnan duniya. A'a, Hausawa suka ce bikin magaji bai hana na magajiya. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine kashi na ɗaya a cikin sururiya tsakanin bid'a addini da tawaye a siyasa. Sai ku kasance da mu a cikin zama na gaba insha Allah ta'ala. Inda muka yi daidai muna roƙon Allah maɗaukaki ya datar da mu, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.